Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada dai a manta a danna mana subscribe idan ba a ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Idan kuma kuna da wata tambaya ko fatan alheri, a yi ta a cikin comment. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda aka fara fafata tsakanin Ahmad da kuma ɗan yarima mai jiran gado Kaizadu Sa'ai Ururu. A daidai wannan lokaci Ahmad ya juya zuwa walƙiya, sannan ya jawo duk wani ɗalasimi da ya sani a waƙan makabarta kusa. Tunda hannu ɗaya ne da shi, babu damar amfani da takobi da kuma hannun aradu, saboda haka ya zaɓi takobi. Dunkulen walƙiya ya fara ci a ɓangaren Ahmad kafin ka ce me wannan ya kai girman rana. Baka ganin komai, baka ganin Ahmad ɗin, domin ko yana tsakiyar wannan rana. A ɗaya ɓangaren kuma dusar ƙanƙara ce ta fara zuba kamar da bakin ƙwarya. Cikin rabin daƙiƙa duniya ta rabu gida biyu, rabi ƙanƙara, rabi walƙiya. Kaizadi ya ƙaraji ya afka Ahmad, shi ma Ahmad a nasa ɓangaren ƙaraji ya yi, suka yi arangama irin wata ba a taɓa gani ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ko da haɗuwarsu sai filin ya fara girgiza yana rawa, walƙiyar Ahmad tana ƙoƙarin cinye Kaizadu, shi ma ƙanƙararsa na neman ƙanƙare Ahmad. Tsawon lokaci ana wannan fafatawa kafin daga bisani abubuwa su fara canzawa. Abu kamar wasa sai ƙanƙarar Kaizadu ta fara cin walƙiyar Ahmad. Cikin 'yan daƙiƙu kuma ya ƙanƙare Ahmad, ya tsalle ya koma gefe. Kaizadu ya tsaya a gefe yana kallonsa cikin isa. Kowane ruhi a cikin wannan fatalwi ya kai reba ruhin deba 1000 a jikinsa shi kaɗai. Wannan tunani na zuwa ran Ahmad fuskarsa ta canza. Kaizadu a matakin sama yake, mataki ɗaya da Uzunu, amma ya fi ƙarfin Uzunu nesa ba kusa ba. Hasali ma iya tunanin Ahmad bai taɓa gaba da gaba da kamar Kaizadu ba iyakacin rayuwarsa. Kuma babban abin tashi hankali shine har yanzu yana ji a ransa akwai wasu sirrika da Kaizadu yake ɓoyewa wanda zai iya fito da su a kowane lokaci idan fafatawa ta rintsi. Na girinkin Ahmad bai yi aiki ba, walƙiya ma ba ta yi aiki ba. Nan take Ahmad ya juye zuwa mutum, sannan ya nuna Kaizadu da ɗan yatsa. Kaizadu ya yi murmushi, sannan shi ma ya ɗauke ƙanƙararsa. Faɗan hannu da hannu za a yi. Samarin biyu suka afka wa juna da dantsansu. Ahmad ya kai wa Kaizadu duka a fuska, amma maimakon Kaizadu ya kauce sai ya ƙara matso masa da fuskar tasa kusa. A lokaci guda shi ma Kaizadu ya kawo masa duka da ɗaya hannunsa. Shi ma Ahmad bai kauce ba, kowa ya daki kowa a fuska. Ahmad yana ji da jikin izza, shi kuma Kaizadu yana ji da jikin ruhi. Ahmad ya ji ƙararrawa a kunnensa kafin dukan ya jifa da shi gefe guda, shi ma Kaizadu haka. Sai dai idan ka duba za ka ga Kaizadu bai ƙarasa ƙasa ba, ya tashi. Dukan ya fi shiga Ahmad. Idan da a ce wani mahalukin Ahmad ya yi wa wannan duka, da tuni ya daɗe a lahira. To amma Kaizadu a halin yanzu jikinsa baya amfani da izza, saboda haka duk wani harin Ahmad baya zuwa ko'ina. Shi kuma a ɓangare guda harin Kaizadu har cikin ruhi yake shiga, banda tsagwaron ƙarfi da yake da shi akwai sirrin cutar da ruhi. Ahmad ya miƙe suka ƙara garƙamewa cikin fafatawa, duka da hannu da ƙafa, kowa a cikinsu baya ƙoƙarin karewa, kawai ƙoƙarin kai duka yake. A saboda haka yawan raunukan da ke jikinsu ya fara ƙaruwa. Lallai ba a yi ƙarya ba da aka ce Kaizadu ya ƙware a kowace fasaha tun yana ɗan shekara 7, domin kuwa a halin yanzu baje kolin fasaha kawai ake. Ahmad ya kira fasaha inkil dantse, Kaizadu ya kira tasa fasaha ƙashin samudu, Ahmad tsayuwar wata, Kaizadu zagayen rana. Nan fa aka ƙara rincaɓewa, kayan jikinsu suka yayyage suka daddare. Wannan faɗan hannu da ake yi ba wai kara zuban kowane faɗa ba ne. Akwai rawa irin ta izza da ta ruhi a ciki. Kaizadu ko kaɗan baya amfani da fasahar saɓani wajen kaucewa harin Ahmad. Hasali ma kai kansa yake, shi ma Ahmad baya ƙoƙarin kaucewa harinsa. Kowa a cikinsu ya yadda da jikinsa. A duk sanda jikinsu ya haɗu sai kaga iska ta tashi, ƙura ta tarnike, sirrin izza da na ruhi sun yi sama. A hankali a hankali Ahmad ya fara gane yadda harin ruhi yake aiki. Ba shi da bambanci sosai da harin izza, sai dai shi ruhi yake duka ba izza ba. A duk sanda aka samu ruhinsa, ƙarfin jikinsa da izzarsa da fasahohinsa ƙasa yake, sai dai kuma Ahmad yana da miyura da yake kare kansa da ita, yana ƙarawa kansa ƙarfin izza.
Bayan tsawon lokaci suka ɗauki takobi, Kaizadi ya juyar da taskar ruhinsa zuwa takobi, shi kuma Ahmad ya zaro takobi daga miyurarsa. Nan ba aka koma rawar takobi, kowa a cikinsu yana ƙoƙarin nuna fasaha daban-daban. Abin mamaki, duk da yawan fasahan da ke kan Ahmad a cikin waƙan makabarta, sai da Kaizadi ya kamo shi. Duk wata fasaha da zai fito da ita, Kaizadi zai fito da makamanciyarta. Wannan zai nuna maka girman al'amarin Kaizadu da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. A 'yan shekarunsa ya san yawan fasahohin da za su jera kafaɗa da kafaɗa da waƙan makabarta. Lallai Tadirai na bai yi ƙarya ba, Kaizadi sirri ne ɓoyayye, takobi ce siyartacciya wadda aka zare ta a yau kowa ya gani. A wannan rana tamkar tsohuwar daular Wilberforce ce da kuma daular Ururu suke fafata. Idan ka kalli faɗan tun farko, kowa a cikin siyasan duniya tana kallo, saboda haka kowa yana yi don gidansu. Rashin kare harin ɗan uwansa na nuna cewa babu sauran tsoro a tattare da su. Rana ce ta baje kolin fasaha. Idan gidan Wilberforce sun sa Ahmad a gaba, to gidan Ururu sun sa Kaizada a gaba. Bayan takubban sun kakkarye, aka fito da wasu aka ɗora daga inda aka tsaya. Sai da aka shafe awa 3 ana wannan fafatawa, sannan kowa ya ja da baya suna haki. Idan ka dubi Kaizada za ka ga ko ƙwarzane babu a jikinsa, ballanta na jini. Shi kuwa Ahmad duk da taimakon jikin izzarsa a jiƙe yake da jini fata-fata, ya fi Kaizadi gajiya kuma ya fi Kaizadi nishi. Ahmad ya nutsu ya ƙara karanta yanayin da ake ciki na girinki da izza duk ba sa aiki akan Kaizadu, walƙiya ma ba ta yi, waƙan makabarta ma ba ta yi. A zahiri babu wani abu da yake aiki akan Kaizadu. Yana tsaye ƙiƙam cikin isa da kamala, kai ka ce wani kasurgumin tsauni ne mara ƙarshe mara iyaka. Idanu baƙaƙe, farar fata ga kuma jikin ruhi. Wai duk wannan abin dan ma Kaizadu baya amfani da fasahar saɓani, to da ko sau ɗaya Ahmad ba zai samu damar kai masa hari ba, domin kuwa ƙarfin fasahar da zai samar sai ta fi ta Uzunu. Ahmad ya ƙara nutsuwa ya ƙara karanta bayanin. Babban matsalarsa shine gaba ɗayan fasahohin Kaizadu sun fi nasa ƙarfi. Misali ƙanƙara a ce tana aiki akan walƙiya, ai akwai damuwa. Kamata ya ce walƙiya ce take narka ƙanƙara. Amma wannan lokaci ne murmushi ya zo fuskar Ahmad. Wannan ne karo na farko da ya samu wani mahaluki wanda yake tsaransa amma kuma ya fi shi. Wanda hakan ke nuna duk yanda ya kai akwai wanda zai fi shi in dai a duniyar izza ne. Sai dai kuma ba a wannan rana ba, a yau lallai sai ya yi nasara. Dukkan ƙimarsa da ƙimar gidan Wilberforce tana ƙasa. Idan ya faɗa a yanayin wannan fafatawa da wannan saurayi kamar sa ɗan shekarunsa, to ta yaya zai iya tunkarar Biyanzin da sauran sarakunan Janzidal, ballantana ma kuma Ashura da babban sarki Kuyuru Sa'ai, wanda idan aka kwatanta shi da Kaizadu za ka iya cewa kamar mutum ne da kiyashi. Sannan kuma me ya amfanin sadaukar da rayuwarta da Hidaya ta yi? Ahmad ya gyara tsayuwa ya shiga lissafi. A daidai lokacin ya ji muryar Kaizadu na cewa lokacin wasa ya zo ƙarshe, idan kana da wata fasaha ka fito da ita a yanzu. Yana rufe bakinsa ya nuna Ahmad da ɗan yatsa, lamarin da ya sa hayaƙin na garinki ya fara zuba daga jikinsa. A lokaci na farko tsoro ya bayyana a fuskar Ahmad, domin wannan ba irin na garinkin da ya saba gani ba ce, ba irin na garinkin Uzuni ba ce, kuma ba irin na garinkin Hidaya ba ce. Wai dama bai ma yi amfani da nagarinkinsa ba. Wannan shine tunanin da ya cika zukatan duk wani mai kallon wannan gasa. Kaizadu abun tsoro, Urura abun tsoro. Sannan a hankali bakin hayaƙi mai rawaya-rawaya ya kewaye jikin Kaizadu. Akwai wasu halittu wanda ba su da jiki a cikin hayaƙin, suna ba da ihu mara sauti. Ɗaya daga cikinsu yana da ƙaho wanda ya kai zira'i 2, ɗaya kuma yana da ido ɗaya a tsakiyar kansa. Ahmad ya fuskanci cewa wannan abubuwa guda biyu aljanu ne, amma ragowar kuma dodo ne. Kaizadiya da ke ƙasa, lamarin da ya sa na girinkinsa ya tashi sama ya tokare sararin samaniya. Manyan baƙaƙen idanuwa guda biyu suka bayyana a sama suka ƙura wa Ahmad ido. Kiɗan babbar izza ya fara tashi, hankula suka ɗugunzuma, ruhina suka razana, rana tarsuna. Ni ne Kaizad ɗan Yarima Dumaki su ɗan babban sarki Kuyura Sa'ai. Na sauko ƙasa don hukunta Ahmad Wilberforce ɗan Arion Wilberforce. Muryar Kaizad ta zaga ko'ina a faɗin duniya, kai ka ce yana ko'ina.
Kowa ya nutsu, tsoffi suka shiga taitayinsu, yara suka fara rawar ɗari. A ce Kaizad a matakin sammai yake akwai kuskure, domin ko a wannan rana babu wani deba da ya isa ya tanka masa. Kaizad ya ɗaga ƙafarsa ya yi taku ɗaya, nan take ƙasar gurin da ya taka ta canza ta yi baƙi ƙirin ta bushe. Abin mamaki, Armad na tsaye ya kasa motsi kamar ya suma. Kankace me wannan? Kaizad ya iso gabansa. A lokacin Armad ya ɗaga hannu ya samar da nagirinki, tunda hannunsa guda ɗaya guda ɗaya ne ya samar da takobi guda guda ɗaya ƙatotuwa, sannan ya kewaye jikinsa da nagirinki. Idan ka kwatanta girma da yawan nagirinkin Armad da ta Kaizadu, za ka ga kamar allura ce ta faɗa cikin teku. Kaizadu ya dunƙule hannunsa, inda hannun gaba ɗaya juye zuwa nagirinki, ya kawo Armad duka. Armad ya kai masa sara ta ɗaya ɓangaren. Kowa a cikinsu bai yi ƙoƙarin kaucewa saran ɗan uwansa ba. Tsagwaron yadda da nagirinki. Ko da takobin Kaizadu ta sauka akan Armad, sai fata Armad ta yi baƙi, ruhinsa ya yi baƙi, sannan tufafinsa ma ya yi baƙi. Armad bai san sanda ya yi ƙoƙarin komawa walƙiya ba saboda tsananin zafi. Ihu ya nemi ya ƙwace masa, amma ya cije bakinsa. A ɗaya ɓangaren kuma na girinkin Armad ta sauka akan Kaizadu, ta ratsa ta cikin jikinsa tun daga kafaɗar dama har zuwa ƙugun hagu. Jini ya yi feshi, amma kafin jinin ya je ƙasa ƙanƙara ta bayyana ta haɗe jikin, komai ya haɗe ya dawo daidai. Kaizadu ya nuna Armad ya ce, "Kana tunanin na girinkin da ko suna ba ta da shi za ta iya kai na ƙasa? Sunan na girinki na Dil Indir, yunwa mai cin ruhi." Yana magana manyan aljanun nan masu ƙaho da mai ido ɗaya tsakakka suka dira akan Armad. Jikin Armad ya koma walƙiya, amma suna taɓa shi ya dawo daidai. Walƙiyar ta ɗauke, lokaci ya daina gudu. Maboci ƙahon ya kafa ƙahonsa a cikin Armad, shi kuma ɗayan ya kafa bakinsa a wuyan Armad kamar banfaya. Tunda Armad ya zo duniya bai taɓa jan zafi irin na wannan rana ba. Sauran ƙiris ihu ya kubce masa, amma ya cije harshensa da ƙarfi har sai da jini ya fara kwaranya ta gefen bakinsa. Zafi da jini da raɗaɗi ya cika ƙwaƙwalwarsa, jini ya haɗu da ƙaza suka fara ba da ƙarni mai ratsa zuciya. Idan akwai wata fasaha ko kuma wani sirri da Armad yake da shi, to yanzu ne lokaci, shi ma ya san haka. Armad ya kai sara da takobin na ganin ki, amma bisa mamaki sai kawai ta shige ta cikin aljani. Ya kai sara da walƙiya, ya sa hannu, amma duka a banza. A duk sanda wannan aljanu biyu suka zuƙi ruhinsa, sai ka ga gashinsa ya yi fari, fatarsa ta tsofe ta yamushi. Hankakan mutuwa ya fara yawo a kansa yana sanar masa da lokaci. A hankali a hankali sai da suka zuƙe dukkan ruhin Armad, ya rage saura ɗan ɗigo. Tun Armad na iya buɗe idonsa har ya kasa. Nagarinkinsa ya ƙare, duniya ta yi duhu, babu komai da ya rage a idanunsa sai halaka. Gaizadi ya taho a hankali ya tsaya a gabansa yana cewa, "Ka yi ƙoƙari da ka kawo wannan mataki a tsawon rayuwarka, amma ka gane bambanci na da kai asali ne, jini da tsarin halitta, ba laifinka ba ne, ba kuma rashin ƙoƙarinka ba ne. Komai yadda za ka yi, komai ƙoƙarin da za ka yi, nasara ba za ka iya samunta a kaina ba. Asali, jini, tsarin ruhi, an fika waɗannan abubuwa. Fasaha ɗaya ce ta rage maka a yanzu, fasahar mutuwa. Kai kanka ba lalle ka san da wannan fasaha a cikin jininka ba, amma lalle kana da ita." A zahiri shi kansa Ahmad ya san lokacinsa ya yi. Babu wata fasaha da ta rage masa, kuma babu wani tsimi ko dabara. Ita kanta wannan fasahar mutuwar da Kaizadi yake magana a kanta, Ahmad bai taɓa jinta ba, kuma babu ita a cikin waƙar makabarta. Idan ka yi zancen nagirinki, to Ahmad yana da duniyar nagirinki. Idan ka ce walƙiya, to yana da jikin walƙiya. Idan ka ce fasaha, to yana da waƙar makabarta. Idan kuma ka ce izza, to yana da miura. Amma babu wani abu da bai yi amfani da shi ba, amma Kaizadu ya wuce nan. Kaizadu shine ƙololuwan misali na doron ƙasa ta farko da kuma ɗalibansu. Duk wani matashi yana bayansa. A yau idan Ahmad ya yi nasara a kansa, to za ka iya cewa ya fi ƙarfin duk wani matashi a doron ƙasa ta farko. Ahmad zai iya buga ƙirji ya ce a ƙasashen ƙasa in dai ba su Bihanzin ba da sauran sarakunan Janzidal da irin su Ikenga, to sai dai sashen Ekwatora, amma babu wani ɗa da zai kamo shi. Amma a yau ya ƙara fahimtar yadda duniya take, duk inda ka kai da ƙwarewa to wani ya fi ka. Kuma akwai irin ɗaliban nan da za ka haɗu da su a aji, komai za ka yi sai sun fi ka cin jarabawa, ko za ka daina bacci ka shiga halwa, su kuma suna faci.
To fa in dai sakamakon zai fito, to sai kaga sun fi ka cin jaraba. Jinin Kuyuri Sa'ai, sarki mai dawwammamen sara na zaune kan wani tsibiri da ke can ƙarshen duniya suna shan shayi da masoyiya. Kamar kullum idanunsu na kan wannan fafata, musamman yadda al'amura suka yi zafi. In dai dan wannan ne, Hidaya ba za ta sadaukar da ranta a kansa ba, in ji Bihanzin. Sarkin sarki ta yi tsaki, wai kai me naka da wannan Hidayan ne? Kullum Hidaya, Hidaya, Hidaya. Da ƙafarta ta gudu, da tuni na kashe ta. Ni ban ga wani abu na musamman akan wannan Hidayan da kake ta faɗa ba. Maimakon Bihanzin ya ɗauki abun wasa, sai ya ƙara haɗe rai cikin damuwa yana cewa wannan yarinyar Hidaya tana sane ta bari ta mutu, har ta mutu ba ta yi amfani da miyurarta ba. Ba don komai ba saboda ba ta so a gane asali wace ce ita. Ba ta so a gane me asalinta. Tana da fasahohi da dama wanda na daɗe da sani, amma ba ta yi amfani da su ba har ta mutu. Duk ɗan Wilberforce yana da fasahar mutuwa. Don me yasa Hidaya ba ta yi amfani da ita ba a lokacin da za ta mutu? Daɗin daɗawa, a sanda za ta mutu ta ƙi saka Armad a cikin jakar tsafinta ko kuma zoben sihirinta. Hakan na da alaƙa da sirrin fasahar mutuwa. Tana sane ta mutu. Na rantse da takobin kakana tana sane ta mutu. Kina tunanin za ta mutu a banza? Na yi faɗa da ita, na san yadda take tunani, na san yadda take lissafi. I, na ji daɗi da ta mutu, amma akwai abin da ta shirya kuma yana da alaƙa da wannan Armad ɗin. Yana ƙona min rai idan na tuna, ban san me shirinta ba har yanzu. Sarkin sarki ta ja ɗan numfashi, sannan ta tashi tsaye ta je ƙarshen tsaunin ta tsaya. Bayan ɗan lokaci tana tunani sai ta dawo ta zauna. Ta dube shi ta ce, za a iya cewa wataƙila jinin Hidaya na Wilberforce ba shi da ƙarfi, shi yasa ba ta yi amfani da fasahar mutuwa ba a sanda za ta mutu. To amma hakan ba abin yadda ba ne. In dai 'yar gidan Wilberforce ce, to lallai ya kamata tana da ita, sai dai a ce ta ƙi amfani da ita. Bayan ya farar ya ce, babban abin kenan da wannan fasaha, baka da zaɓi. In dai ka tunkari mutuwa gadan-gadan, ƙafarka ɗaya ta taɓa siraɗin barzahu, to da kanta take aiwatar da kanta. Idan da Hidaya 'yar Wilberforce ce, da da kanta fasaha za ta bayyana. Duk su biyun suka ja dogon numfashi. Bayan ɗan lokaci sarkin sarki ta ce, ƙarshen ƙarya, yau za mu ga me sirri, me abin da Ururu da Taidara da Hidayan suke ɓoyewa akan wannan yaro Ahmad. Ko ma me Tariful Factor ko ma me Tariful Factor shine wanda ya haddasa. Na so na kashe shi sanda na samu dama. Idan muka bar wannan waje kuwa, a can daular Micro Noma da sarki Micro Abbas ne zaune kan kujera yana fuskantar Taidara da Fatima da Farfesa Zaki. Alƙawarinmu da Hidaya yana nan, ba ku da damuwa a wannan ɓangaren, in ji Micro Abbas. Fuskarsa akwai damuwa amma idanunsa akwai nutsuwa wadda ta saɓa da yanayin fuskarsa. Dogon sajensa ya ƙara yin fari, kansa ya cika da furfura. Kana gani ka san alamun tsufa sun bayyana. Taidara na sanye da tufafin alharini da alkyabba ƙarama. Zakid da Fatima suna sanye da kayan da suka saba, wato ‘yar ciki doguwar riga mara faɗi. Akwai rawaya-rawaya da ɗori-ɗori a kan na Fatima wanda ya bambanta da na Zakid. A hannayensu akwai ɗan tulu wanda ke ɗauke da wani siyartaccen tsimin izza wanda babu wanda ya san me. Fatima ta ƙarasa ta ajiye wannan tsimi a kan teburi. Maikiro Abbas ya ɗauka ya dudduba, nan take fuskarsa ta cika da farin jini amma bai ce komai ba. Bayan ɗan lokaci Taidara ya dube su ya ce, to mu za mu tafi, amma ka yi sani buƙatar mu za ta iya zuwa kusa da lokacin da aka tsara. Bayan bai gaya maka ba, amma akwai matuƙar yiwuwar yaƙin duniya na uku zai iya faruwa nan da kwana 60. Micro Abbas ya ɗaga ido ya dubi Taidara a firgice amma bai ce komai ba har suka tashi suka fita. A bakin babban birnin Micro Noma da akwai mutum-mutumin Aliyaya guda tara, kowannensu tsohon sarki ne a garin banda mutum ɗaya. Wannan mutum ɗaya ba wani ba ne illa Taidara. Zakid da Fatima da Taidara suka dira a bakin wannan gari. Komai da ke wajen ya yi kama da wanda ke bakin garin Kan, sai dai bambancin girma da ƙawa da kuma nauyin izza da ya cika wajen. Zakid ya ɗauki tsimin da ke hannunsa ya juya akan mutum-mutumin Zakid. Sannan suka juya suka fice. Zakid ya ɗauki tsimin da ke hannunsa ya juya akan wannan mutum-mutumi na Taidara, sannan suka juya suka ɓace.
To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada da ya manta danna mana subscribe idan ba ba, idan kuna da comment ku yi ko kuma fatan alheri, sannan kuma a danna mana like na wannan bidiyo. Bisalam.